Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanku da sake zuwa wannan YouTube channel. Insha Allah yau za mu shiga lesson 10, ma'ana final lesson ɗinmu a wannan playlist. So inda za mu tattauna akan yadda za ka fara step by step plan. So zan mana takaitaccen plan yadda za ka fara da 10K, ₦10,000. So a Nigeria normal farawa ce. Zaɓi kamfani mai kyau, samun tasirin dogon lokaci, goal based investing. So tambayoyi da amsoshi. So a taƙaice dai yadda za ka fara investing step by step, ba wai sai kana da miliyoyin kuɗi ba. Za ka iya fara investing ɗinka ko da da 10K ne kamar yadda na faɗa. So yadda za ka fara shine ka sami broker wadda normal tana offering stock ɗinmu na Nigeria da na US ɗin, kamar da yadda na koyar a I think lesson 5 ne. So yadda ake amfani da Bamboo normal. So kamar yadda dai na nuna muku a Bamboo, za ka iya depositing normal 10K ɗinka a wannan app ɗin. Idan kai depositing Bamboo, idan kai depositing ɗin kuɗinka normal, za ka iya farawa a irin ƙananun kamfani haka. So amma ƙananun kamfanin, ko in ce ƙananun stock. So kamar ina tunanin Dangote Sugar bai da tsada, so za ka iya farawa ko a wannan ne. So ka fara da discipline gaskiya. Misali, ya kasance wannan 10,000 ba wai kuɗinka ne normal na account na amfani za ka je ka ɗauko ba. Misali, kamar in farawa za ka yi, kamar kana da 1 million, kamar kana da naira miliyan 1. So don ka ciri a 1 million, don ka ciri ₦10,000 ba wani abu bane ba, 990,000 zai rage ma. So idan ka tashi sai ka zo stock ɗin, ka nemi stock mai ɗan hankali mara tsada wanda kamfanin su a blue chip ne, an san shi, babban kamfani da sauransu. So sai ka zo ka zuba kamar a kamfanunnuka guda biyu haka. Idan ka zuba, ko duk wata ne sai ka ɗan dinga ƙara kuɗinka a kan kamfanin ko kuma a kan wasu kamfaninnikan da suke da alaƙa da shi wanda za su kasance very good a future. So irin dai haka. So idan za ka fara da ƙaramin kuɗi, kada ka ce sai ka nemi babbar stock wadda za ta cinye maka kuɗinka. So ka nemi ƙaramin stock haka, sannan ka ɗan dinga ba da monthly contribution. Ma'ana duk wata dai ka ɗan dinga ƙara wani abu kamar dai kana adashi. So amma ya kasance ka san me kake investing kuma ka iya research. So wannan iya lesson ɗin, like wannan 10 lesson ɗin da na muku, like kamar basic ne, saboda in dai za ka yi investing sosai sai ka iya bincike gaskiya, ka iya research. So amma in investing ne normal ƙarami, ba wani focusing za ka yi a kai sosai ba. So wannan ma zai isa ka. Amma normal idan za ka yi investing, kana buƙatar ka dinga research, ka san inda za ka yi research akan kamfanin da za ka yi investing a kan shi. So wannan zai taimaka maka sosai ka sami dogon tabbaci akan wannan kamfanin. So yadda za ka zaɓi kamfanin shine ya kasance dai na farko kamfanin halal ne kamar yadda muka yi a lesson 9, ya kasance bai da wani issue a addini, halal ne. Sannan ya kasance yana da dogon tarihi na riba. So ya kasance in ka duba yanayin kamfanin, chart ɗin shi haka ne, sama ne ba ƙasa ba. So za ka ga yana da dogon tarihi. Sannan sector ɗin kamfanin, na muku I think a lesson 8 ne, 8 ko 7 dai. Sector ɗin kamfanin ya kasance babban sector ne, kamar misali oil ko tech ko agriculture misali. So wannan sector ɗin sukan zama masu kyau gaskiya sosai da sosai wajen ba da profit, small growing profit a hankali a hankali, wanda idan kai haƙuri zai zama babba. So sannan kamar yadda na ce daga farko, su kasance blue chip companies. Blue chip yana nufin kamfanin da suke da tsaro kuma manyan kamfaninnika ne, kamar misali Apple.
Kamar Apple ɗin misali, kamar Nvidia wanda already suna da jari sosai, su Tesla, a nan gida Najeriya masu Dangoten, su BUA. So irin dai haka. So ya kasance dai kamfaninnikan blue chip ne, manya ne, kuma sun daɗe suna performing. So kun ga irin wannan kamfaninnikan baka da matsala da su, su Microsoft da sauransu a ɓangaren tech baka da matsala da su. Za ka dinga samun profit ɗinka. So ka zaɓi kamfani mai kyau, mai dogon tarihi, sannan ka nemi stock ɗin shi ƙarami normal. Kamar yadda na ba da misali da Dangote Sugar, yana ƙaruwa akai-akai idan kuka bibiyi tarihin refinery ɗin. So za ka iya zuba masa duk wata idan kana so, sai ka ɗan dinga ƙara wani abu. Ya zamana dai kamar yadda na ce, like kana da miliyan 1 sai ka ciro 10,000, ba za ka wani takura ba. So amma idan 10,000 kaɗai gare ka, kan ma ka fara gaskiya, saboda za ma ka iya siya su sauka kuma ka zo ka ce za ka siyar, so ka sai da loss. Gwara idan za ka yi holding na dogon lokaci tunda farawa za ka yi. So abu na gaba shine samun tsarin dogon lokaci a goal based investing, abin da nake faɗa kenan. So ya kasance short term ɗinka, short term investing ɗin da za ka yi misali ya kasance like 1 to 3 years. Medium term ya kasance like 3 to 7 years. Sai misali short term 1 to 3 years, medium term 3 to 7, long term kuma 7 plus. So long term ya kasance 7 plus. So idan misali, shi yasa nake cewa kamar a miliyan 1 ka ɗau 10,000, saboda kuɗin da ba za ka damu ba. Saboda idan ka sa short term misali 1 to 3 years, so kamfanin zai iya tashi, za ka iya samun misali ka ɗan sassa jari sosai, za ka iya ganin stock ɗin ya baka kuɗin da za ka yi wani abu, buƙatar rayuwa ko kasuwanci ma babba ko karatu da sauransu dai, buƙatar ka ta rayuwa. So irin short term za ka iya sa mai goal ɗin misali short term goal ɗin kasuwanci ko karatu da sauransu, goal ɗinsa. Medium term kuma wanda za ka yi 3 to 7 years, za ka iya sa mai irin misali ka sa goal ɗin zan gina gida nan da 7 years ko so wani abu da zan yi ko mota da sauransu. So wannan stock ɗin zan siya bisa ina sa ran lokaci kaza za ta tashi da sauransu na yi wannan. Long term 7+ years, wannan za ka iya retire ɗin rayuwarka in dai ka yi investing ɗin sosai. Family ko wani babban investing, ka yi planning na wani babban investing da kake so ka yi. Idan stock ɗin naka ta kai 10, 12 years, so za ka iya cira kai wannan investing ɗin. Ya danganta da yanayin rayuwar mutum. Wani zai iya holding stock na 10, 12, 15 years, wani kuma ko wata ɗaya ba zai iya ba. So shi yasa nake ta ƙara maimaitawa, ka samu kuɗin da ba za ka wani damu ba. ‘Yan ƙalilan ka fara da su. Idan kana fuskantar abin, kana ƙara yin research da sauransu, sai ka dinga ƙarawa, ya kasance har ka kai like 1 million a kasuwar. So tun kana da 10K. So shine 10 million ma za ka iya kaiwa, ya danganta da yadda ka fuskanci kasuwar. Amma kasuwa ce wadda ba ta da risk sosai kamar sauran kasuwanni, kuma tana da profit idan an yi haƙuri, saboda kamfaninnikan ko da yaushe gaba suke ba baya ba. So tambayoyi da amsoshi, bari muyi wannan shaf shaf tunda kusan abu ne duka mun yi a cikin lessons ɗinmu tun daga lesson 1 har zuwa lesson ɗin yanzu, lesson 10. So shin zan iya fara stock da ₦10,000, kasuwancin stock? Eh, normal mutum zai iya farawa da ₦10,000 wanda yanzu mun tattauna shi a nan. In dai mutum yana da discipline kuma yana zai iya sa kuɗin da bai damu da su ba, kuma zai iya dinga ƙara kuɗi a hankali a hankali, like duk wata ka ɗan dinga ƙara wani abu, kana fuskanta abin kana ƙarawa, kana fuskanta kana ƙarawa. Tambaya ta biyu, shin akwai risk? Eh, akwai risk. So amma ana diversification kamar yadda muka tattauna a lesson 7. Ko da da risk, za ka iya diversification, ka rarraba risk ɗinka zuwa sectors daban-daban. So idan baka kalli lesson 7 ba, ka je ka kalla, za ka gane yadda ake tafi da risk a stock market. So Tambaya ta uku, shin dole ne in koyi finance kafin na fara stock? Ba dole sai ka koyi finance ko economics ba, ba dole sai ka koya ba. Za ka iya dai fara investing ɗinka a hankali idan kana son investing ɗin sosai kuma da gaske za ka yi. Kamar yadda na ce, wasu za su yi ne kawai don su ɗan ajiye kuɗinsu, ba yadda za su yi su bar kuɗinsu a ƙasa sosai, su sa a stock ya zama na safe haven ɗinsu, zai ɗan kare dukiyarsu. So wasu kuma za su yi investing ɗin ne domin su samu kuɗi da gaske. So idan ko da ba ka yi finance ko economics ba, idan ka fara investing ɗin a hankali, za ka iya dinga yin karatu ta abin da ya shafi stock ɗin, ka iya bincike sosai da sanin diddigin kowane kamfani. So wannan zai taimaka maka sosai ƙara sanin stock ɗin da za ka ƙara investing. So shin halal ne? Eh, stock halal ne idan kamfanin da za ka yi investing a kansa halal ne. Mun tattauna wannan completely a lesson 9. So shine. So sai kuma tambayoyinku. Wannan bidiyo ba live muke ba, ballantana na ji tambayoyinku, sai dai idan mutum yana da wata tambaya, already comment section a buɗe yake. Sannan kuma akwai link na Telegram ɗina, wanda idan tambaya ce mai tsayi, kamar yadda nake cewa, za ka iya zuwa can ka same ni kai tambayar ka Telegram discussion ɗinmu, sai na zo na baka amsa. Idan kuma normal question ce mara tsayi, ga comment section nan, za ku iya yin tambayoyinku a kai. Zan zo insha Allahu sai na baku amsa. So wannan shine ƙarshen dai a lesson 10 ɗinmu. So mutane da yawa suna cewa ba su san stock ba, ba su san yaya take ba, ba su san ya kwata-kwata dai, suna jin kasuwar ne. So shi yasa na ɗan wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryan karatun lesson 1 to 10, so domin mutane su fuskanci ya normal za ka zuba jari a direct companies ba tare da wani issue ba. So shi yasa ne wannan lesson ɗin already insha Allah zai taimaka mutane su fuskanci stock ɗin. Though dai wannan like basic ne, idan mutum investing zai yi da gaske zai faɗaɗa ilimin shi. So idan ta kama, ba tabbas zan dinga kawo bidiyoyi na stock na faɗaɗawar idan Allah ya nufa kenan. So wannan shine. Idan mutum yana da tambaya, kamar yadda na ce, za ku iya dropping ɗinta. So domin na duba insha Allah na ba mutum amsa. Duk abin da ya shige maka duhu za ka iya tambaya. So insha Allah zan zo na ba wa mutum amsa komai daɗewa. So ka fara da ƙarami, misali ka samu good company, so ka sa long term goal, ka yi haƙuri, za ka yi success a investing insha Allah. So kada ku manta ku danna like, ku danna subscribe, ku sharing domin samun playlist kala-kala daban-daban akan forex, akan crypto, ga stock ma, so da sauran videos da dama da zan dinga sakawa akan psychology da sauran dai abubuwan da suka shafi financial market insha Allah. Kada ku manta ku danna like, ku danna subscribe, ku sharing. So sai mun haɗu a next videos. Be safe.